إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala da muwafaƙarsa, a wannan yammaci na Asabar, wacce take 6 ga watan Jimada Thaniya, ko Rajab ne? Ga watan Rajab, afwan. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wacce ta zo daidai da 27 ga watan Disamba, miladiya 2025. Mun hallara a wannan masallaci na Jami'ur Rahma ko Masjidun Rahma da ke wannan unguwa ta Kundila a cikin birnin Kano don ci gaba da karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, za mu gabatar da darasi na 25 tun daga lokacin da muka fara wannan karatu. Idan masu sauraro da masu bibiya ba su manta ba, muna karatu a daidai gabar da wannan malami yake mana bayani game da fa'idodin karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ɗauki kamar makonni 3 ko 2 zuwa 3 muna bayani akan fa'ida ta imani. Daga cikin muhimman fa'idojin da za a samu daga karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai fa'ida ta samun imani ko ƙaruwar imani ga musulmi idan ka lizimci sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya kawo fuskoki daban-daban na yadda sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta ƙara ma mumini imani. Mun ƙare karatu a wannan gaba makon da i gabata ko karatun da i gabata. A yau za mu shiga fa'ida ta biyu daga cikin muhimman fa'idojin da za a samu daga karatun sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa'ida ita ce athamaratul wajdaniyya, wato fa'ida ta samun ƙarin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ƙarin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tasirantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana karatun sira, in ka lizimta, za ka samu ƙarin ƙauna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har wa yau da tasirantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka tasirantu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ga komai naka kana ƙoƙarin ka yi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Kullum tunaninka yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kaza, kuma hatta akhlaq ɗinka, ɗabi'unka, sai ka ɗabi'antu da halaye na nagarta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya samu wannan ya rabota, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya samu dace.
Malamin, Allah ya ƙara masa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce: La yazalu almuslimu yata'arraf ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam min khilali siratihi hatta yuhibbahu. Musulmi ba zai gushe ba yana ta ƙara sanin sirar manzon Allah sallallahu, yana ƙara fahimtar sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yana ƙara sanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sirar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam, hatta yuhibbahu, har sai ya ji yana son manzon Allah sallallahu alaihi, haƙiƙanin son manzon Allah sallallahu alaihi, yana ƙaunarsa haƙiƙanin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa dhalika anna min sifatin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan kuwa zai kasance ne ko yana kasancewa ne saboda daga cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewa man ra'ahu badahatan habahu, duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gadaga, sai ka ji kwarjinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuciyarsa. In dai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yana da wani irin kwarjini da ke dukan zuciya. Ina fata fahimta. Wato duk wanda ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ji wani irin kwarjini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man arafahu ahabbahu, duk wanda ya san shi sallallahu alaihi wasallam sai ya ƙaunace shi. Wannan na daga cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Fa kullama izdadat ma'rifatuka bihi izdada hubbuka lahu. Yayin da duk kake ƙara sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sanka gare shi ƙaruwa yake yi, ƙaunarka gare shi ƙaruwa take yi, sallallahu alaihi wasallam. Wasdiyadu hubbika lin nabi sallallahu alaihi wasallam yu'ahhiluka litakuna ma'ahu fil janna. Aiko ƙaruwar ƙaunarka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙaruwar sonka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine zai tabbatar maka da ahaliya ta kasancewa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Ma'ana za ka yi qualifying, in za mu sa turanci ko, wato za ka yi qualifying ka kasance kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna. Allah ya datar da mu. Fa an Anas ibn Malik radiyallahu an, an karbo daga Anas dan Maliku, Allah ya kara masa yadda. Wannan maganar da yayi maka shine yake so ya maka hujja. An fahimta ko? Cewa karuwar ƙaunanka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sonka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan zai baka damar kusantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna. Kaga kana cikin firdausil a'la kenan ko? Domin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa shine kololuwar matsayi a aljanna, babu wanda ya kai shi. Kuma ce kana kusa da shi sallallahu alaihi wasallam, me zai gadar maka da haka? Me zai tabbatar maka da haka? Shine haƙiƙanin ƙaunarsa da sonsa na haƙiƙa, sai ka kasance tare da shi. Me hujja? Sai ce an Anas ibn Malik, an karɓo daga Anas dan Malik, anna rajulan, cewa wani mutum, sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam an sa'a, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da sa'ar alkiyama. Faqala, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata sa'a, yaushe ne sa'ar alkiyama? Wace amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bashi? Kun san mala'ika Jibril ya tambaye shi ko? Akhbirni an sa'a. Qala, wato misali ya ce masa, al-mas'ulu anha, mal mas'ulu anha bi a'lam min as-sa'il ko? Ai wanda aka tambaye shi bai fi wanda yayi tambayar sani ba. To shi kuma gashi shi manzo Allah sallallahu da kansa da ya ba da wancan amsar a wancan hadisin, gashi shi da kansa kuma ake tambayar sa, mata sa'a, ya Rasulullah, yaushe sa'ar alkiyama za ta kasance? Qala, sai kawai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa ma za a adatta laha, me ka tanada ma sa'ar alkiyama din, wani tanadi ka yi ga sa'ar alkiyamar? Qala la shay, ya ce ya Rasulullah, ni ba abin nan tanada face Illa anni uhibbu Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Ni tanadin da na yi kawai ina son Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, ina ƙaunar Allah, ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, anta ma'a man ahabbta, anta ma'a man ahabbta, to kana tare da wanda kake so. Kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Anas, Anas ibn Malik da ya rawaito wannan hadisi ya ce, fama farihina bi shay'in, wallahi ba mu yi farin ciki da wani abu ba fiye da farahana bi qaulin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka yi farin ciki da faɗin manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallam, anta ma'a man ahabbta, kai kana tare da wanda kake so. Don haka Anas ya ce, fa ana uhibbun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ni dai na tabbatar ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Ababakrin, ina ƙaunar Abubakar, wa Umara, ina ƙaunar Umar, wa arju an akuna ma'ahum bi hubbi iyahum, kuma ina fata insha Allah zan kasance tare da su ranar alkiyama saboda ƙauna ta gare su. Wa illam a'mal bi misli a'malihim, ko da ban yi aiki irin aikin su ba, amma ƙauna ta gare su insha Allah zan kasance tare da su, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kana tare da wanda kake so. Akwai hadisi irin wannan wanda wato cikin wani ayari wani balaraben ƙauye yake tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda abin nan in ka karanta abin nan Imamun Nawawi ya kawo hadisin a cikin Riyadus Salihin, na manta ko a babu niyya ne ko a babu at-tauba. Wannan mutumin da yake tambaya ya abin balaraban ƙauye da ya rinka ɗaga murya, sai wani sahabi ya ce masa ka sassauta muryarka tare da manzo Allah sassa ya ce da yake balaraban ƙauye ne, sai ce ba zan abin nan tausasa muryar tawa ba. Sai manzo Allah ya amsa masa da irin yadda ya yi dama haka yake sallallahu alaihi wasallam. Za mu gani a cikin sirarsa yana mu'amalantar mutane da irin yadda suke har ya daidaita wato misali ɗabi'arsu, domin shi mai tarbiyya ne. An fahimta ko? Shi tarbiyya yake yi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ai da wanda wani ya zo ya fitsari a cikin masallaci, suka tashi masa da abin nan, sai ya ce su sassauta, ya jawo shi. Kaga cikin lalama ya yi masa tarbiyya. Kun san dai abin da ya yi ko? Tasirantuwa da tarbiyyar manzo Allah da talattuf ɗinsa, ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. To wannan da yake tambayar manzo Allah sa cikin tambayoyin da ya masa ya ce almar'u yuhibbul qauma walamma yalqa bihim, mutum yana son mutane amma bai haɗu da su ba. Sai manzo Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah, mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Kana tare da wanda kake so ranar alkiyama. Allah ya sa mu dace. Don haka ƙaunar mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna da tabbacin za mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama. Kuma mu kiyaye wannan, musamman wancan ruwayar, wancan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, general one. Kaga a nan very specific, wato keɓantacciyar magana ce a nan, domin shi wannan ya ce yana son Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce masa kana tare da wanda kake so ranar alkiyama. Kaga kenan magana ce keɓantacciya, tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wancan general ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Don haka wannan magana ta biyu gamammiya ce, cewa kana tare da wanda kake so ranar alkiyama. Don haka wato ainihin misali mu duba suwaye muka fi so yanzu a rayuwa. Ka kiyaye, domin yanzu an zo duniya ta wato misali fina-finai da social media. So yanzu duniya an zo duniyar celebrating, wato worshiping din celebrities. Mun zo duniya ta wato za ka iya cewa ƙaudar, ana ƙaunar celebrities.
Wato mutanen da suka yi fice, ko waɗanda suka yi fice a bal, ko waɗanda suka yi fice a fim, ko waɗanda suka yi fice a music, ko waɗanda suka yi fice a rawa, kamar yadda matasa suke dilmiya cikin wannan, wato misali, haɗari. Za ka ga matasa da yawa yadda suke ƙaunatar 'yan bal, 'yan bal ɗin da suke ba musulmai ba, wallahi ba sa ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke ƙaunar 'yan bal ɗin nan. To ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, anta ma'a man ahabbta yawmal qiyama, ko almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. In ka tambaye su, ka tsare su, ka ce ku faɗi sunayen waɗanda aka yi musu bishara da aljanna guda 10 nan a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za su iya faɗa ba, matasa musulmi. Amma in ka ce musu su faɗi, wato ainihin misali, first 11 na Manchester United, ko first 11 na Chelsea, ko first 11 na Arsenal, ko first 11 na Barcelona, ko first 11 na Real Madrid, ko na Paris Saint-Germain, ko first 11 na Juventus, ga sunan dai ko? In ka ce musu su faɗi first 11 na waɗannan, duk za su gaya maka. Wallahi da ka za su gaya maka, malam, kamar karatu. Saboda kullum kwanciya suke yi da su a ransu, su tashi da su a ransu saboda ƙauna, malam. Malam, wato yanda celebrity suke tasiri akan yara fa, akan matasa, abin ya wuce misali fa. Akwai fa matashi da ya taso daga wata jiha a nan arewa. Akwai matashin da ya taso daga wata jiha a nan arewa, ya taho nan Kano saboda wai ya zo wajen wani fitaccen ɗan fim a garin nan. Kuma ya zo gidansa, ana korarsa, amma ya ƙi koruwa saboda kawai ƙaunarsa da yake yi. An yi masa korar kare ya ƙi. Ba irin walakanci da ba a yi masa ba, har dai aka haƙura da shi, aka sake, ya zama yana share-share a gidan, yana ɗiban ruwa, yana abubuwa, yana bauta ma wannan saboda ƙaunarsa kawai. Bai yi wannan ma iyayensa ba, amma ya zo, kaga tasirantuwa. Muna tare da wani ɗan uwa, shi ma muna aiki tare da shi, ɗan wata jiha nan shi ma a arewa, duk ba zan faɗi jihar ba. So ‘yan uwansa sun zo, ‘yan uwansa mata sun zo biki a garin nan. Wannan kuma fa magana ina gaya muku ta kai kusan shekara 15 wannan. Sun zo biki a garin nan, shine wai abin nan, wato ainihin misali, bayan an gama bikin ya kamata su koma gida ranar Litinin, su koma jiharsu ranar Litinin. Shine sai nake tambayan sa, ya baki sun tafi ne? Ya ce a ai ba su tafi ba. Lafiya? Ya ce a wai akwai wata 'yar fim, fitacciyar 'yar fim a garin nan, wanda ta yi aure ta fita, ana fata fahimta, ta dawo tana zaune haka, wai mata suna zuwa suna kai mata ziyara a gidanta. Shine wai waɗannan 'yan uwan nasa mata da suka zo daga wata jiha, tunda sun zo Kano, to sun samu damar su ziyarci wannan 'yar fim ɗin, wai su je su gaishe ta. Na ce, ah, to ya ake yi? Suka ce wai ai wai tana zaune ne a gidanta, wai mata suna shiga sai su ce sannu kai wance, shikenan. Wai kuma ma har aka sa kuɗi, ba za ki shiga ba sai kin biya ko ₦2 ne lokacin da sauransu. Ka duba irin wannan tasiri, malam. Ka tambayi kanka, kana ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in kina ƙaunar ƴar fim irin wannan ƙaunar, haka kike ƙaunar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mata sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. In kana son waye ne, David Beckham ko? Shine fa aka tambaye shi, dan bal ne, cewa ya ce wai shi duk duniya ba wanda ya tsana irin musulmi, ko ba haka ba ne?
Eh, to ka gani? To amma kaga wannan ai shine wofin wofi wa banzan banza, ko ba haka ba? Kana son mutum, na farko ba bai san kana son shi ba, kuma shi ba ƙaunar kama yake ba. Su wa'annan da suke wai sai ka ji wani wai ana magana da shi a abin nan, a kafar yaɗa labarai, ana hira akan bal, wai shi ne wai wane wane mai Manchester, wai wane wane mai Arsenal, wai shi wai mai Arsenal, ko ba haka ba? Wai shi magoyin bayan Arsenal ne. Ga first 11 nan na first 10 na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka san su ba. Aikin banza, kana ta ɓata wa kanka lokaci a matsayinka na matashi musulmi. Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Da kuma mu kallaci wannan magana ta Anas dan Malik, fa ana uhibbun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ina son annabi sallallahu alaihi wasallam, wa Ababakar wa Umar. Ya tsaya ya taƙaita ne ba wai don baya ƙaunar sauran manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ina fata an fahimta. Alal akalli ko ba komai, waɗannan guda biyun su ne suke kwance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Yace wa arju an akuna ma'ahum, ina ƙauna, ina fatan zan kasance tare da su, bi hubbi iyahum, saboda ƙaunata da soyayya ta gare su, wa illam a'mal bi misli a'malihim, ko da ban yi irin aikin su ba. Wato wani gargaɗi da za mu yi akan son irin celebrities ɗin nan, yawancin waɗansu daga cikin celebrities ɗin nan wato manyan jakadun shaiɗan ne, kamar irin waɗanda suka yi fice a harkar wato music ko film. Za ka samu yawancinsu, za ka samu wato ainihin manzannin shaiɗan ne, jakadun shaiɗan ne, irin su Lady Gaga ɗin nan, su Nicki Minaj, su wane nan, wanda suke fitattun tatattun 'yan iska a duniya. Yawancinsu 'yan ƙungiyar Illuminati ne. Kun san ƙungiyar Illuminati? Ƙungiyar Illuminati su ne ƙungiyar masu bautar shaiɗan a duniya. Ana kuma wannan Illuminati ɗin suna kutsawa a kowace ƙasa, kuma in ka yadda da su, ka aminta da su, za su shirya maka yadda za ka samu ɗaukaka a duniya. In ɗaukaka kake so, in a siyasa kake so ka samu ɗaukaka, za su shirya maka. In a profession ɗinka kake so ka samu ɗaukaka, kamar kai lauya ne, ina fata an fahimta, ko wani dai profession da sauransu, ko kuma wato ainihin misali ko a music kake so ka samu ɗaukaka, ko a bal, in ka shiga ƙungiyar 'yan Illuminati, wato shikenan za su shirya, za su yi ta promoting ɗinka, su yi ta promoting ɗinka. Amma wannan ƙungiya ce da wato da wuya ka samu hatta a manyan ƙasashe da manyan sarakuna da manyan wato misali tajirai da manyan musicians da manyan 'yan ƙwallo da sauransu dai. Mutane da yawa suna fadawa cikin wannan ƙungiyar saboda son duniya da burin duniya. In mutum ya sa son duniya a zuciyarsa, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya siffanta a cikin Suratu Yunus a wata aya, in ka zama ka siffantu da waɗannan siffofin guda huɗu, ba abin da ba za ka yi ba, za ka iya rusuna ma waɗannan mutanen. Wato shine innal ladhina la yarjuna liqa'ana, innal ladhina la yarjuna liqa'ana. Sifa ta ɗaya, baka tunanin haɗuwa da Allah. Waradu bil hayatid duniya, suka yarda da rayuwar duniya. In ka yarda da rayuwar duniya, ka sakankance da ita, wat ma'annu biha, waɗanda suka nutsu da rayuwar duniya. Wallazina hum an ayatina ghafilun, waɗanda suke gafalallu, ba maganar jin wa'azi a wurinsu ko wa'azi yayi musu tasiri. Wannan siffofin guda huɗu, ulaika ma'ahum naru bima kanu yaksibun. Allah ya ce waɗannan makomarsu ita ce wuta. To in ka ga mutum ya siffantu da waɗannan, baka tunanin haɗuwa da Allah, ka yarda da rayuwar duniya, ka nutsu da ita, sannan ka gafala gaburan tunanin Allah da wa'azi da sauransu, to Allah ya kiyaye, za ka iya faɗawa cikin irin waɗannan ƙungiyar Illuminati. Kuma za ka ga wata rana Wato yaranmu matasa ba su san abin zaka wannan celebrities din suna yin waɗansu abubuwa wanda yara matasa wanda suke ƙaunarsu ba su san abin da suke yi ba, domin su 'yan Illuminati, duk wanda yake ɗan ƙungiyar Illuminati ne, ko wani shugaba ne na siyasa ko shugaban ƙasa ko wani duk wani mai tasiri ko kuma wani abin nan, ko ɗan bal ne ko waye, akwai wato wata irin siffa da suke nunawa wanda sai in ka santa, duk wanda ya wannan za ka san cewa ɗan Illuminati ne. So shine wata rana na shiga wani kanti a nan garin, sai kawai daga yara matasa sun shiga suna ta ɗauke-ɗauken hotuna. Ina fata an fahimta. Can bayan sun yi style daban-daban ana ɗaukar su hoto, sai na ji suna cewa "Illuminati, Illuminati", wai su yi irin style ɗin Illuminati, a ɗauke su hoto da wannan style ɗin. Kaga wataƙila su ba su sani ba. Sign ɗin Illuminati shine haka. Duk wanda kaga yayi haka, ina fata an fahimta, in ɗan bal ne, in musician ne, ya zo ya hau kan stage ya yi wasa, an yi waye, ana tafi, kaga ya yi haka, yana yin haka, to ɗan Illuminati ne. Wannan alama ce ta ƙahonnin shaiɗan. Ina fata na fahimta cewa su masu bautan shaiɗan ne. Duk wanda kaga ya yi wannan, banda wannan fa, wannan ka gan shi haka, na fata ku bambance wannan, ba wannan ba fa. Ina fata fahimta. Haka duk wanda kaga ya yi wannan, to ɗan Illuminati ne. Wannan yana alamta ƙahonni biyu na shaiɗan. Za ka rinka ganin su suna yi. Allah ya kiyaye ni. Za ka sai wannan yaran matasan su ce wai Illuminati, sai kowa ya yi haka, aka ɗauke su a hoto. Ba su san abin da suke yi ba. Allah ya kiyaye mu. To wallahi za ka so musician ko ɗan bal, wataƙila ɗan Illuminati ne, ɗan ƙungiyar bautar shaiɗan ne. Yanzu baka sani ba, a America akwai satanic church, akwai church ɗin shaiɗan. They call it satanic church. Duk alamomin church ɗin da komai da komai na alamar bautar shaiɗan ne, da abubuwan siffofin ƙahonnin shaiɗan da waye da waye da sauransu. Da haka mu kiyaye wallahi, saboda wannan duniyar, duniya ta zama ƙauye guda, global village ko ta zama ƙauye guda. Don haka sai ka ga wato mutum yana can ƙasar America amma ya yi mummunan tasiri ma mutum a nan. Ba shi ne yasa hatta waɗannan ƙungiya ko kuma wasu daga cikinsu za ka samu ɗan ƙungiyar LGBTQ ne. Kana son sa, ɗan bal ne, ko kuma kana son ta, wata fitacciyar musician ce. In ka ji, in yarinya ce mace, in ta ji music ɗinta sai ta ji kamar za ta suma saboda ƙaunarta da take yi da sauransu. Mai yiwa 'yar LGBTQ ce. Kun san LGBTQ? LGBTQ su ne 'yan ƙungiyar luwaɗi da maɗigo. Ina fata fahimta. L yana nufin lesbians, G yana nufin gay, B yana nufin bisexual. Ina fata fahimta. Q yana nufin queer. To har wato misali aka zo kan I, LG abin, T yana nufin transgender, Q yana nufin queer, I yana nufin intersexual. Gashi nan dai yanzu wato taɓarar ta wuce I ɗin ma, shine kawai sai ake sa LGBTQI plus. Wato abin nan harka ce ta shaiɗan da take ta ƙara samun gindin zama a duniya, wanda ma wato misali Turawa suke so wai sai sun tirsasa ƙasashen duniya an bi wannan aƙidar cewa wato ainihin misali da ɗan luwaɗi da 'yar maɗigo da kuma sauran tarkace wanda za mu yi bayani, wai su ma mutane ne wanda suka cancanci a ba a tabbatar musu da 'yancinsu. Me laifin dan mutum ya zama ɗan luwaɗi ko mace ta zama 'yar maɗigo? Ai ra'ayinta ne, zaɓinta ne, don haka dole a ba su 'yanci. Wannan shine ma'anan liberal democracy. Liberal democracy me wato ma'ana duk wani wanda ike sanya rayu yadda ike so, To dole ne a wannan demokradiyya ta liberal democracy irin ta America, to a ba shi dama ya rayu yadda yake so. Don haka, wato ainihin misali, idan mutum namiji ya ce zai auri ɗan uwansa namiji, don me yasa a ƙasa za a ce za a hana shi? Liberal democracy. In ba ku manta ba, wato ainihin misali, ranar da ake rantsar da Joe Biden, shugaban ƙasar Amerika da ya shuɗe na ƙarshen nan, ranar da ake rantsar da shi, bayan an rantsar da shi ya gabatar da waɗansu, ko kuma ranar da yake gabatar da waɗansu daga cikin, wato ainihin misali, ministocin da ya naɗa. Ina jin ba ranar rantsarwa ba ce, ranar da ya gabatar da ministocinsa, sai ya gabatar da wani daga cikin, dama al'adarsu kowa in zai zo, in shugaban ƙasa ne zai zo rantsarwa, zai zo da matarsa, ko shi ne muka kwafa yanzu. In an maka minista, in za ka zo da matarka. To shi ne ɗaya daga cikin ministocin nasa, bayan an gabatar da shi, shine sai kuma, wato ainihin misali, kamar yadda kowa in ya zo da matarsa zai ce yana farin cikin recognizing ɗin matarsa kaza kaza ko. To shine bayan shi wannan wato minista ɗin na Joe Biden an gabatar da shi, shine sai ya ce yana farin cikin gabatar da matarsa. So kowa ya zuba ido zai ga mace, sai aka ga wani zogen ƙato ya taho, wa shine matar tasa. So wannan, so wasu ku yi hankali, wasu waɗansu daga cikin waɗanda kuke so 'yan ƙungiyar LGBTQ ne, ko ɗan bal ne, ko musician, ko wani film star, ina fata an fahimta. Waɗansu su kuma pornos ne, 'yan ƙungiyar, wato ainihin misali, abinan pornography, fina-finan batsa da sauransu. So bisexual su ne waɗanda suka yadda da ta ko ta ina za a iya saduwa. So wayannan bisexual, in mace ce, wato ana iya zakke mata ta gaba da kuma ta baya, ita ce bisexual. Sai transgender, su ne waɗanda suka yadda, wato misali, kai an haifo ka namiji, wai sai su ce wai the wrong gender was assigned to you, wai nature ta yi kuskure da ta fito da kai a matsayin namiji, amma kai duk ɗabi'unka da tunaninka da yadda karkatarka, muyulat ɗinka, kamata ya yi ka zama mace. Don haka za ka iya zuwa, wato misali, a je a yi maka tiyata, an fahimta ko, a cire maka mazakuta, a dasa maka matuci. In a nan Najeriya ba ko wanda ya wannan ba, Bobrisky ne ko wane ne, ko ba haka ba, da sauransu. In mace ce ita kuma, a cire mata wato matuncinta, a canja mata, a maida mata wato mazakuta, a sa mata mazakuta, su ne transgender. Sai kuma wato queer, su queer su ne wato wanda suke wato ai su wai a ɗabi'a su suna so su zama ba kamar wai su kamar ba 'yan adam ba ne suke jin kansu, ko mutum ya zama kamar kare ko alade, ina fata fahimta. Ko kwanaki an nuno fim ɗin wata a America, wata mace da ita ma wai queer ce, gashi nan ta sa sutura, an mata irin kunnen kare, sannan wani ya ɗaura mata igiya a kunkuminta, ta dukufa tana tafiya da ƙafarta da gwiwarta da sauransu, yana janta kamar ya riƙe igiyar, tana tafiya kamar yadda ake ma ɗan kwikwiyo kare ko da sauransu. Yana zagayawa da ita a tituna na New York ne ko yana zagayawa da ita, tana tafiya tana haushi, wai ita wai a dole wai ita ta zama kariya. Ya zo shigewa da ita wajen dustbin, ina fata an fahimta, sai ta ɗan naushe dustbin ɗin da abin nan da gwiwarta, ta tsaya wai tana wai ita wai karya ce. Kuma wato misali, akwai fim ma da na ga wanda suke ga sunan da yawa, duk an nuno su, sun kai wajen 20, duk wai sun zama karnuka. Wayannan wai su ne wai suke so su shirye da duniya, wai su ne suke ce mana wai mu ba mu da al'ada, al'adar mu makaskanciya ce, wai su ne za su wayar mana da kai. Ba mu san yancin mata ba, ba mu san yancin ɗan adam ba, da waye da sauransu.
Wannan in kana neman am tahsabu anna aktharahum yasma'una aw yaqilun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Wa laqad zara'na li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. So ya kamata matasan mu su san su waye suke ƙaunar su. Wallahi kana ƙaunar mutum baka san cewa ko ɗan Illuminati ne, mai ɗan ƙungiyar bautan shaidan ba, ko kuma ɗan LGBTQ, baka sani ba. Wal mar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Mutum kuma yana tare da wanda yake so ranar alkiyama. Don haka ya kamata mu faɗakar da matasa, mu ci gaba da faɗakar da matasa akan irin waɗannan abubuwa din. Allah ya sauke. So wannan tabarar na fatan fahimta wato yanzu wato abin nan, don Allah, in duniya ba alfarmar manzon Allah sallallahu take ci ba, da tuntun Allah bai gama dirkake duniya ba. Saboda abin da magabata kafirai suka yi aka dirkake su, faja'alna aliha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. To fa an wuce su ma ko su fa akan luwaɗi da maɗigo suke. Yanzu ga 'yan bisexual, ga 'yan transgender, ga 'yan queer, ga 'yan waye, ga 'yan intersexual da sauransu. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya sa mu dace. Waliza asha sahabatu, don haka ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun rayu cikin na'ima hadhal hubbin nabawi, sun rayu cikin wannan ƙauna, cikin wannan soyayya, cikin ni'imar wannan ƙauna da ni'imar soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakana ahabba ilaihim min anfusihim wa abna'ihim wa aba'ihim. Fakana sallallahu alaihi wasallam ahabba ilaihim. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi ya fi soyuwa a gare su min anfusihim, fiye da kanunsu, wa abna'ihim, fiye da ‘'ya'yansu, wa aba'ihim, fiye da iyayensu. Sun fi ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa. Qala Amr ibn al-As, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fitattu shine Amr ibn al-As, ya faɗa, ya ce wa huwa yahki qissata islamihi, lokacin da ke ba da kissar musuluntarsa. Ka san Amr ibn al-As? Amr ibn al-As suna cikin zaratan wato sadaukai na Qurayshawa kafin su musulunta, kuma bayan sun musulunta suka zama sadaukai na musulunci. Amma da Khalid ibn al-Walid Saifullah ko da Amr ibn al-As suna cikin manyan gwaraza mayaka na Qurayshawa. Amr ibn al-As yana cikin waɗanda wato Qurayshawa suka aika bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya tura sahabbansa su yi hijira zuwa Habasha. Amr ibn al-As yana cikin waɗanda aka aika suka je don su ziga Najashi akan ya koro sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin yaƙin Uhudu, kun san da aka je yaƙin Uhudu, an yi yaƙin Badar. Allah ya tabbatar da nasara ga muminai musulmai a yaƙin Badar. Aka zo yaƙin Uhudu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi waɗansu maharba guda 50, ya yi positioning ɗinsu, ya sa su a wani wuri a kan dutsen Uhud. Ya ba su umarni cewa komi rintsi, komi rintsi, kada su yadda su bar wannan. Ma'ana ko sahabbai ko manzon Allah sallallahu da sahabbai suna samun nasara ko ana samun nasara a kansu, ko menene, kada su bar wannan inda manzon Allah ya ajiye su. To amma kun san an samu kuskure bayan da aka fara samun nasara, suka ga an fara fatattakar kafirai, Sai waɗansu daga cikin, sai aka samu saɓani a tsakanin waɗansu, suka ce, "A to, alhamdulillah, Allah ya tabbatar da nasara, kawai mu sauka." Wasu kuma suka ce, "Kun manta abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, komai rintsi kan mu ban nan." To aiko shine jarabawar da aka samu a Uhud, waɗansu suka sauko daga cikin wannan 50 ɗin, waɗansu kuma kaɗan suka tsaya. To wannan saukowar da suka yi sai ya ba da kafa lokacin, sai wato mayaƙan Ƙuraishawa, lokacin Khalid ibn Walid da Amr ibn al-As ba su musulunta ba, suna jagorantar rundunar Ƙuraishawa, su suka zagayo ta wannan bayan wannan dutsen, suka zo suka yi ƙofar rago ga muminai, sai yaƙi ya juya. To Amr ibn al-As yana cikin waɗanda suka ja wannan zugar ta wannan rundunar, suka zo suka yi ƙawanya. Amma daga baya kaga da shi da Khalid ibn Walid sun musulunta, kuma suka zo suka zama gwaraza sadaukai na wato mujahidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Amr ibn al-As wannan shine yana faɗar musuluntarsa, ya ce, "Wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Ce bayan ya musulunta, "Wallahi babu wani mutum da nake son sa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala ajalla fi aini minhu, ba wani mutum da nake ganin girmansa a ido da nake jin kwarjininsa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kuntu udiqu an amla'a aynayya minhu ijlalan lahu." Yace wallahi ba na iya kafa idona a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kwarjinin da nake ji. Ba na iya kafa idona na kalli fuskar manzon Allah directly, na kafa masa ido, na kura masa ido. Yace wallahi ba na iya yi saboda wato ijlalan lahu, dan girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Walau su'iltu an asifahu ma adaktu, da za a tambaye ni in siffanta yadda fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take, da ba zan iya ba, saboda ba na iya ƙura masa ido, ba na iya kafa fuskata akan fuskarsa saboda kwarjininsa da nake ji da kuma girmansa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Li'anni lam akun amla'u ainayya minhu, ya ce domin ba na iya yin fuska, na haɗa fuska, na haɗa ido da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya sa mu dace. Muna da lokaci? Zai kai minti na? To, wa qala Thumamatu ibn Athal, wani hawayo daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Thumamatu ibn Athal. Thumamatu bin Athal shi kuma yake cewa ba'da an aslama, bayan shi ma ya musulunta, shi ma yana da kissa, shi ma yana da kissa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Thumamatu kafin musuluntarsa shugaba ne cikin ƙabilar Banu Hanifa. To shi yana cikin waɗanda suka yi gaba, gaba mai tsanani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wata rana sai wato aka kamo shi, ya fita daga wato garinsu ko yankinsu na Yamama, zai je umra, umra irin ta jahiliya. Ya kasance yana ta'annuti da yawa ga manzon Allah sallallahu da sahabbansa sosai. Sai aka kamo shi. Da aka kamo shi, sai wato ainihin misali aka kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin barna da ta'addanci da ta'annuti da yayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, shi ya sakankance kawai, ya sakankance cewa idan aka kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to tabbas kashe shi kawai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi. To amma bayan an kawo shi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa aka ɗaure shi A jikin wani ginshiki daga ginshiƙan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi bai ce masa komai ba. Sai kashe gari sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya kai Sumama, ya lamarinka yake? Sai ce, ya Rasulallahi, idan ka kashe ni, idan ka kashe ni, ka kashe wato ainihin mutum wanda yake da jini tare da shi. Idan kuma wato ainihin misali ka bautar da ni, ka bautar da mutumin da yake da ɗaukaka. In kuma ka yafe mini, za ka yafe ma mutumin da ike mai godiya. Ina fata an fahimta. In dukiya kake so, zan baka duk abin da kake so na dukiya. Sai manzo Allah sa sai shiru, bai ce masa komai ba. Me yake nufi da waɗannan kalmomin? Ma'ana, idan ka kashe ni, ka kashe mutumin da mai jini, ma'ana yana da dangi, shi shugaba ne. Ina fata fahimta. Yana da mabiya, yana da dangin da za su bi kadin jininsa. Ka yau ne kamar barazana ce ko? In kuma dukiya kake so, wato in kana so in fanshi kaina ne, ina da dukiyar da zan iya fansar kaina ya Rasulullahi. In kuma ka yafe min, ka yafe ma mutumin da zai yake da mai godiya. Zan gode, ba zan manta wannan alfarmar da kai min ba in ka yafe min. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fita sha'aninsa. Kashe gari manzo Allah sallallahu alaihi sake zuwa ce, ya usa ma sha'anuka ya Sumama, me kake ciki ne ya Sumama? Sai ya sake maimaita wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wancan abin da ya maimaita masa, ya gaya masa. Nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita sha'aninsa. Rana ta uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake zuwa, yana nan kuma ana masa mutunci, duk abin da ya kamata a yi masa na kulawa da rayuwarsa da mutuncinsa. Sai kuma ya sake rana ta uku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake tambayarsa. Sai Thumamatu bin Athal ya sake maimaita waɗancan kalmomi da ya yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, to shikenan Sumama, an yafe maka, ta yi tafiyarka. To shikenan Sumamatu yana fita, akwai wani gulbi kusa da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai je yayi wanka. Bayan wanka sai ya dawo, sai ya dawo cikin, bayan an ce ya tafi abinsa, sai ya dawo, sai ya ce, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To shine bayan ya musulunta sai yake cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi ma kana alal ardi wajhun abghada ilayya min wajhik. Yace wallahi a duniya, a ban ƙasa, a doron ƙasa, wallahi ba fuskar da na tsana irin fuskarka. Yana nufin lokacin da yake kafiri kenan. Yace wallahi ba fuskar da na tsana irin fuskarka. Faqad asbaha wajhuka ahabbal wujuhi ilayya, amma yanzu wallahi ba fuskar da nake so a duniya kamar fuskarka sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ma kana dinin abghada ilayya min dini, wallahi da ba addinin da na tsana a duniya irin addininka. Fa asbaha dinuka ahabba dini ilayya, amma yanzu addininka ya kasance addinin da na fi so a duniya gaba ɗaya. Wallahi ma kana baladin abghadu ilayya min baladik, wallahi da ba garin da na tsana irin wannan garin naka. Kaga tuni a Madina ne, yana nufin Madina ne ko? Fa asbaha baladuka ahabbal biladi ilayya, yanzu garin nan naka wallahi na fi ƙaunarsa fiye da duk wani gari a duniya. Wannan yana nuna irin yadda wato ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sansa suke tasiri a zukatan sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala Alaihi wa alihi wa sallam. Dole za mu tsaya a daidai wannan gaba tare da nana ta cewa wato ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sonsa suna lizimta ma mutum tasirantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda zaka zan duk abin da kake yi, wato zaka so ka yi ka kwatanta irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, ka tasirantu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato shi yasa malaman hadisi, saboda mu'amalantar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau da gobe, kullum suna tare da numfashin manzon Allah, suna tasirantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda har sai da ta kai ga daga cikin hanyoyin da wato misali suke iya tantance hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ba dai wai an ya tabbata a cikin haƙiƙanin hanyoyi ba, amma har sai da ta kai ga tasirantuwarsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sa daga an faɗi magana, in dai ba magana ce ta manzon Allah ba, sai ka ji jikinsu ya ba su, sai jikinsu ya ba su kai wannan ba magana ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ahlul hadisi hum ahlur rasuli wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ma'abuta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ma'abutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ba su sahibanci gudan jikin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to suna sahibantar numfashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka karatunmu na sira, muna karanta rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah zai ba mu damar tasirantuwa, tasirantuwa malam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa mu dace. Za mu dakata a nan. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك كل خير سألك محمد عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا وآمنا في أوطاننا ويسر لنا أمورنا واستر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم من أرادنا وأراد أمتنا وبلدنا بسوء أو كيد فأشغله بنفسه ورد كيده في نهري واجعل تدميره تدميرا عليه يا قوي يا عزيز يا من هو على كل شيء قدير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا قوي يا عزيز يا رب، يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.